Da aka farraka tsakanin Kwankwaso da Ganduje, jihar Kano ci gaba ta yi? Ai rigima aka yi ta yi, aka zo nasarar ma da aka samu da ci gaban da aka samu da arzikin da aka samu sanadiyar wannan rigima kuma aka dawo ai aka yi ta rusa su. Yanzu da an farraka tsakanin Kwankwaso da Abba, sai kuma a dawo a ce shi kenan, bayan an farraka su sai a ce kuma Abba ci gaba da yi bita da kulli. Ba haka ya kai da Gandujan ba? Da aka farraka su sai kuma aka dawo, sai gashi Ganduje an waye gari neman ma Kwankwaso yake dake shi. Kuma da aka zo zaɓen, ka duba yadda aka yi zaɓen, ba mu ji kunya ba.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa, amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Alhaji Gidado, akwai zarge-zarge da suke ta yawo a jihar Kano, ana ganin cewa ta bayan fage wannan rikici da yake shirin bullowa a cikin jam'iyyar NNPP kamar ku ne kuke ɗaukar nauyinsa a bayan fage. Me za ka bayyana dangane da wannan zargi?
To Malam Abdulrahman, Annabi ya koyar da mu kuma ya tsawatar da mu. Ya ce alfitinatu na'imatu la'anallahu man aiqazaha. Ita fitina a kwance take, kuma Allah ya la'anci mai tayar da ita. Ko da a cikinmu aka tayar da wannan abun, to in ka duba amfanin abun za ka duba duk abin da Annabi ya la'anta a kai, ka san ai ba wanda zai yi shi ya nasara. In ka ɗauki yanayin siyasan nan yadda aka faro ta, za ka duba ka ga shi kansa Dr. Abdullahi Umar Ganduje lokacin da ya rabu da Kwankwaso, nasara ya ko faɗuwa ya? Ko da mutum zai tsaya bai san Allah ba, bai san Annabi ba, bai san faɗar Allah ba, zai yi amfani da son zuciyarsa. Amsa ita ce shi kansa Gandujen ba nasara ya ba. Da ya rabu da Kwankwaso babu wata nasara da ya samu. Duk da yawanci mutane suna kallon ka zama kaza ko ka samu mukami kaza shine nasara, amma ba abin da ya fi kima da mutunci da mutuntaka. In ka duba matsalar Kwankwaso da Ganduje, ita ta rinka mayar da siyasar jihar Kano a baya. Matsalar Kwankwaso da Ganduje ita ce ta sa mutane suka yi asara babu adadi. Kuma daga irin wannan abubuwan ake fara a ziga a ce wane kaza, wane karka yadda. A siyasa in ka duba, wallahi ci baya muke. Jihar Kano baya take ci akan irin wannan.
Wai amma ana ganin cewa wai shi ma a baya tsohon gwamna Ganduje sanadiyar rigimar ne ta sa da bai bashi damar ya yi wa jihar Kano aikace-aikace. Su ma suna ganin cewa kamar yanzu in ya samu wannan dama ne kamar zai gudanar da aikace-aikace akan raɗin kansa domin ciyar da jihar Kano gaba.
Shi aiki in kana da buri ka yi, ai dole dama sai ka yi aiki a jihar Kano. Tunda su kansu kuɗin ma in kana so ka same su ai ba za su samu ba ba tare da ka yi aiki ba. Aikin ya zama wajibi, za a baka kuɗi, majalisa za ta yi doka, za ka yi bajet, za ka fitar da aikace-aikace, dole ka yi aikace-aikace idan ka zama gwamna. Amma ina gaya maka, rigima ba ita ce za ta sa ka yi aikin ba, rigima ma mayar da jihar Kano za ta yi baya. In ka duba ko yanzu da ake ta cewa Abba tsaya da ƙafarka, ai kaga fitina ce ta musamman wanda mu ɗinnan mun kasa dogaro da Allah, gurɓacewar mu ta kai ba mu da wani aiki sai son fitina. Da an kuma rabu tsakanin Abba da Kwankwaso, sai kuma a zo a ƙara ziga shi a ce kuma tafi ka ci gaba da rigima tsakaninka da Kwankwaso. Ba shi kenan ba? Ai haka aka yi da Gandujan da Kwankwaso. Da aka farraka su, saurara ka ji, da aka farraka su, Kwankwaso aka fitar da shi ta ƙarfi jama'iyyar, da ya tafi sai kuma aka dawo aka riƙa ziga Gandujan, sai ya tafi rigima. Abun kunya har ma cewa in ya ga Kwankwaso zai mare shi, wanda suka taso suna abunsu na mutunci da kima da girma da arziki. Yanzu in ka duba meye nasara? Duk ƙoƙarin nan dai akan a ci zaɓe ne. Kuma in ka duba Kwankwason nan, ko ba komai dole ka yaba masa yadda ya jagoranci, ya zo mu muna da gwamnati shekara 8 muna da gwamnati, ya zo ba shi da kansila, amma ya share mu, mutane suka amince da Kwankwaso, suka mara masa baya, suka yadda da shi, amma zo ya kori wannan gwamnatin. Amma yanzu gurɓatattunmu na APC, kowa zai zo ya shiga rediyo, Abba kaza, Abba kaza, saboda ba mu da kunya. Amma yanayin da ake ciki, muna ta daɗa ƙara wato cutar da siyasar Kano da jihar Kano, muna daɗa mai da jihar Kano baya.
Wajen ci gaba da albarka da take sauka. Maimakon zaɓen nan da in aka yi shi, ba fa in aka yi so ɗaya, Abdulrahman, an yi an gama ba kenan. In aka yi shi yana zuwa, gobe za ka ji wani zaɓen ya kuma dawowa. Mutane sai a haɗu. Allah ya bawa Abba, ya za a yi kamar yadda Barau ɗin nan yake ta yi, ya zai ya zama gwamna nan gaba. Sai ka tafi kai ma ka nema, ka dage, ka hau kan layin da ya dace wajen neman jama'a da kyautatawa al'umma da yan abin da ya dace.
Wai wasu na ganin cewa
Amma zancen ka dawo kana ta annamimanci, kana gulma, kana haɗa wane da wane, wace nasara za ka yi?
Wai Wasu na ganin cewa ai wannan yaƙin kuke ƙoƙarin yi domin ganin cewa kun kai su ƙasa, ku kuma kun tada jam'iyyar ku.
Gwamnati fa muka riƙe shekara 8, muna da sanatoci, muna da 'yan majalisu, muna da na jiha, muna da ciyamomi 44, muna da kansiloli barkatai a local government, muna da gwamna da mataimaki, amma suka zo ba su da kansila ɗaya suka kayar da mu. Duk wannan bai isa mu yi hankali ba, sai yanzu ne za mu yi kulle-kulle. Aka zo aka tsaye da ɗan takara mai nagarta, Nasiru Yusuf Gawuna, da mataimakinsa Murtala Garo, masu nagarta. Al'ummar jihar Kano ba don Ganduje suka zaɓe su ba, don nagartarsu, amma aka wayi gari zaɓen ya ƙi ciwuwa. Duk wannan bai kamata mu yi hankali ba, mu duba ina laifinmu yake, ina kurakuranmu suke, ya za a yi mu gyara kurakuranmu a mazaɓunmu, wace mu'amala muke da 'ya'yan jama'iyyarmu, wace mu'amala muke a kanmu, ya za mu yi Allah ya shigi al'amarinmu, mu zo gaba mu kuma cin zaɓe. Domin abun nan Allah zai baka yau, gobe ya miƙa wani, in ya so ya dawo maka da shi. An yi ba ɗaya ba, ba biyu ba. Wannan shine siyasa. Amma mu koma mu zama gurɓatattu, mu zama ba mu da kima da daraja, muna ta yin abubuwan da bai dace ba, sai dai mu zo ba kunya ba tsoron Allah mu ta zantuttuka barkatai. Yau ka faɗi zance ma, gobe baka san me ka faɗa ba, ka dawo. Muna ta ƙoƙarin cewar sai mun ci gaba da ɗora jihar Kano akan fitina. Wannan ba abu ne na ci gaba ba, Abdurrahman.
Wai Idan su wayanda suke ƙoƙarin kunnawa sun samu nasarar kunnawar, me kake ganin zai haifar wa jihar Kano?
Je koma baya zai haifar wa jihar Kano.
Ba ka ganin kamar cewa shi Abban zai samu dama?
Saurara ka ji. Ai shine na baka misali da aka farraka tsakanin Kwankwaso da Ganduje, jihar Kano ci gaba ta yi? Ai rigima aka yi ta yi, aka zo nasarar ma da aka samu da ci gaban da aka samu da arzikin da aka samu sanadiyar wannan rigima, kuma aka dawo ai aka yi ta rusa su. Yanzu da an farraka tsakanin Kwankwaso da Abba, sai kuma a dawo a ce shikenan, bayan an farraka su sai a ce kuma Abba ci gaba da yi bita da kulli. Ba haka ya kai da Gandujan ba? Da aka farraka su sai kuma aka dawo, sai gashi Ganduje an wayi gari neman ma Kwankwaso yake da ke shi. Kuma da aka zo zaɓen, ka duba yadda aka yi zaɓen, ba mu ji kunya ba.
Su ma kana ganin kamar hakan Za ta iya kai su ga haka kenan?
Ai wannan ba ma fata ta kai su. Mu muna son jihar Kano kimata da mutuncinta da martabarta ya ci gaba da ɗorewa. Dimokuraɗiyya ake, iya rabonka za ka ci. In ka duba jagororin namu kakaf, kowane fa ya cinye lokacinsa, da shi Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwason da Gandujan da Shekarau, ba wanda bai zama dattijo ba. Kowa da ka gani yanzu sai ya iya ya sha 'yar ƙwaya ba zai iya yin bacci saboda shekaru sun tura. Abin da muke so nan gaba, a tsaye da jihar Kano akan kima da daraja da mutunci yadda aka faro. Shi yasa muke son Barau ya zo ya zama gwamnan jihar Kano, saboda shi ne zai zama gwamnan jihar Kano ya shafe duk waɗannan matsalolin na cewar wane ɗan wane ne, sai an raba wane da wane. Kawai a yi gwamnati, gwamnatin da za ta ci gaba da yi wa al'umma abin da ya dace.
Kenan a ci gaba da marawa Abba baya, in ya gama sai Barau naku ya zo ya karɓa.
In Allah ya yarda, muna fata Abba zai yi handing over da Sanata Barau Jibrin, kuma Barau Jibrin da ya karɓi gwamnati, to kuma an rufe babin cewar, ka fahimta, a'a, wane ɗan gidan wane ne, sai an raba wane da wane wane, domin Barau ɗan jam'iyyar APC ne wanda yake kyautatawa al'umma, yake fafutuka, yake so kuma ya ci gaba da bawa al'umma gudunmuwa. Kuma duk jihar Kano sun san buri na Barau akan haka.
A ƙarshe, da wani sako za ka rufe da su matasan da suke ta wannan?
A ƙarshe Ina ƙara jan hankalin 'yan siyasar mu, ya kamata mu tsaya mu natsu, mu tsaya mu natsu, mu kare mutuncin jihar Kano. Kar mu tsaya mu ci gaba da siyasa ta shirme, mu ci gaba da siyasa ta annamimanci, mu ci gaba da siyasa ta ƙulle-ƙullen rashin daraja da mutunci, ya zama kullum mu burinmu sai dai mu koma bayan wani mu ziga shi, a riƙa siyasa ta annamimanci.
Wannan annamimanci ne zalla. Wanda duk Allah ya bawa, ka ƙyale shi ya gama a lokacinsa. In ka cutar da shi, kana ganin ya rabu da wani, ba fa shi ka cutar ba, jihar Kano ka cutar. Jihar Kano misali, yanzu mu ɗauki da aka zo shi kuma Kwankwaso, ya kamata ya tsaya ya ja baya, ya tsaya ya natsu, ya ja girmansa. 'Yan jam'iyya sun mara masa baya, sun masa kara, ya ɗauko zugarsu. To akwai abubuwan da ba zai fito ciki a gane shi ba. Yanzu mu ɗauki Jigawa da aka zo wannan zaɓuɓɓukan na ƙanana.
Kenan dai kafin nan Kana magana cewa dai yanda suke faɗa cewa ya ja girmansa.
Eh, a wannan shawara ce mai kyau, ya ja girmansa, akwai abubuwan da ba zai fito ba. Mu ɗauki Jigawa da gwamna Ɗan Moɗi ya je ya samu Minista Badaru, ya ce za a yi zaɓen ƙananan hukumomi, ga mutane muna so ka ba mu mutanen da za su tsaya. Sai ya ce ka je ka tsara mutanen da za ka yi aiki da su. Sai ya ce a'a, ranka ya daɗe, ga irin su wane, su wane, su wane. Sai ya ce yaushe rabona da su? Ka je ka tsara. To yana da kyau, akwai abubuwan da sai ka bari dimokuraɗiyya ta yi aiki, mutane sun gane. Musamman shi zaɓen ƙananan hukumomi yana cikin zaɓen dama da yake karya jam'iyya da dimokuraɗiyya, domin duk wanda ya fito bai samu ba, kujera ɗaya ce, mutum 30, 40, 50 za su neme ta, kowa kuma yana ganin shi ya cancanta. Wanda duk bai samu ba, ba zai aminta cewar an yi abin da ya dace ba. To in aka bar dimokuraɗiyya ta yi aiki, aka bi tsare-tsare zuwa na primary election, wallahi duk wanda bai samu ba ya san cewar bai samu ba, lokacinsa ne bai yi ba. Amma matsawar aka gane cewar wane ne zai ce wane ya yi, wane ne zai ce wane kar ya yi, to wannan a cikin dimokuraɗiyya yana kawo rashin zaman lafiya. Saboda haka shi Kwankwaso ya ƙara gode wa Allah, kuma ya gode wa al'ummar jihar Kano, ya gode wa 'yan Kwankwasiya yadda suka tsaya suka gamsu da shi, suka mara masa baya, ya zo ya naɗa ƙafar wandonsa, ya kori gwamnati mai shekara 8 da 'yan majalisu da gwamna da mataimaki da kansiloli da ciyamomi da duk naɗe-naɗe, amma ya zo ya share su, ya watsar da su. Wannan babu wani ɗan siyasa da Allah ya taɓa arawa lokaci ya samu nasara irin wannan Kwankwaso. Ya ci gaba da riƙe kambunsa. Mu muna so shugabanninmu su ci gaba da biyayya, biyayya da ta dace wadda za ta taimaki jihar Kano da dimokuraɗiyya, don a daina kallon mutane a matsayin butulu.